Wani malami, akwai abokina, wato ana ce mashi Usman Almadani, yanzu haka yana jami'ar Madina.
Na'am.
Ya karanta min wani abu da ya faru a ƙasar Saudi Arabia. Ka san tsakanin Ubangiji da bawa ba a shiga.
Na'am.
Ba wanda isa ya ce wane wane ne, ko wane kafiri ne, ko wane dan wuta ne, ko wane kaza ne, a'a, ba a wannan. Dan baka kalli irin niyyar da mutum ke kallon ubangijinsa. Ya ce wani malami a nan Jaziratul Arab ya yi fice, na ga kana littafansa masu yawa malam. Sai ya mafarki kwanan can a cikin karnin da muke ciki, sai ya mafarki mai ban mamaki, sai ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mafarkin.
Sallallahu
Sai manzon Allah ya gaya mai sako, ya ce akwai wani mutum sunan shi wani dan wani, yana zaune a unguwa kaza a cikin garin Makka. Allah na nufin wannan mutumin da rahama, kai mai wa'azi. Da ya farka daga mafarkin sai ya firgita, sai ya rubuta sunan, bai gaya ma kowa ba. Da next day ya gama ibada ya kwanta, sai kuma irin wannan mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nanata mai sunan wannan mutumin. Kwana na uku sai ya kuma mafarki ya ga wannan mutumin. To kwana na huɗu da ya tashi sai ya kira abokin shi wanda yake ɗaya daga cikin manyan malaman jami'ar a waccan jami'ar take Ummul Qura ta cikin garin Makka. Sai ya ce da shi, ku ne mutanen Makka, haifafun Makka, yan garin Makka, ni maka karatu ya kawo ni, ka san wane dan wane, ka san su ba sa wasa da nasaba. Yana faɗin wannan amsar da malamin ce ya gaya mashi, ce Allah shi gafarta malami, ya haɗa ka da mutumin banza kuma fasiki.
Inna lillahi wa inna
Sai malam ya ce a'a, kana kallon zuciyarsa ne? Ya ce wallahi malam mutumin banza ne, ba a hulla arziki da shi. Sai ya ce to baka san abin da yake a zuciyarsa ba. Sai ya ce to zan zo umara, ku shirya min kuma da wane da wane da wane da wane, ku takwas, ku sanar da shi wannan mutumin cewa zan kawo mai ziyara. Ya taso ya tafi Saudi Arabia, ya yi dawafi, ya gama komai. Bayan ya gama umara da kwana ɗaya aka gaya mu wancan mutumin. Suna zuwa gida sai suka ya tarbe su, ka sai dai su Balarabe da karramawa.
Da karamci.
Ya tara iyalan su gaishe shi, aka kawo abubuwa masu yawan gaske, aka kawo musu abu kaza, aka kawo musu abu kaza, aka kawo musu abu kaza. Bayan sun ci abinci sai ya ce da su to zai yi nasiha. Ya ce kai ne wani dan wani? Ya ce eh. Ya ce to akwai abin da kake yi ma Allah na alheri da niyya mai kyau wacce Allah ke nufin ya maka gafara, baya sai ya ma azaba. Me kake? Ya ce wallahi malam, ni yau gani nake kamar mafarki nake yi, saboda mutane da yawa sun yanke hulɗa da ni, kuma waɗannan manyan mutanen ba za su yi hulɗa da ni ba duk da sun sani, saboda suna ɗauka ta fasiki. Gani a garin Makka amma yau na shekara 21 ko Ka'aba ban je ba.
Shekaru 21.
Da ɗaya, ka ko mutum ai asara.
Ko Ka'aba bai je ba.
To malam, ko a Makarfa kake ka shekara guda baka share ke ba, ai kai faul. To ba dai abin da baka so kenan faɗa ba dai, dan an ce na cika kabilanci. Eh.
Kai wannan ji daɗi, Allah ya sauke da.
To ya ce kaji ga abu kaza Allah yana yi, Allah baya so, ga abu kaza malam ya ce ka bari. Akwai duk da haka akwai abin da kake yi wanda Allah yake sanya maka gafara, ka san Allah da tausayi.
Wayyo Allah na.
Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirullah yajidillah ghafuran rahima.
Ghafurur.
Allah kenan. Wani dan uwanka ne wallahi in kai mai laifi sai ce ko kabarin sa na cin wuta ba zan yafe mai ba, saboda rashin mutuncin dan adam.
La hawla.
Shi yasa ya riƙe gafara a hannunsa, ba mai gafara sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Waye sai maka gafara zanubi in ba Allah ba?
Sai Allah.
Allah ke yi. Sai ya ce da shi, ya karanto mai abubuwa sai kuka. Ya ce mun sha saɓani da matata. Ya ce mata tana taimako na, ba don ita ba kaga kullum tana kan ƴaƴana, tana koya musu, tana ce musu kada ku yi ɗabi'a ta ubanku, kuma ina ji. Ya ce to amma abin da nake ina tsammanin Ubangiji ke nufin ya min gafara guda ɗaya ne. Ce ka katanga gidan da ka wuce ta haɗu da gidana? Ya ce eh. Ya ce makocina ne, yau shekarar 6 da rasuwa.
Shi makwabcinsa.
Makocin nasa. Ya ce bai samun ido, bai taɓa ɗauka ta a matsayin mutumin banza ba, kullum ya gani za mu gaisa, ban taɓa jin ya faɗi wata magana kaina ba, ni kuma sai na ina son sa. Ka san mai yawan laifi baya son ya ga an samu idanu. Yana zuwa ya ce sai na ga ya rasu, sai na ga ya bar yara ƙanana, ni kuma ina aiki a kamfani kaza, kuma ina da na wurin aikin, da safe nakan je duk wata suna bani riyal 2000, amma ina tashi kuma sai in je in nemi nawa, ina da nawa wurin. Ya ce to a cikin wannan riyal 2000 da suka bani tun ranar da ya rasu, na sawa kaina kyakkyawan niyyar zan taimake su, nake ba su riyal 1000 don kada su da gayyara.
Wayyo Allah.
Wata rana a zo a ce gashi 'ya'yan makocin nan sun kasa cin abinci, kuma ga wannan makocin yana da rufin asiri. Ya ce to ni na kyauta tunan niyya ne saboda na yi imani da Allah duk abubuwan da nake yi. Ya ce to Allah ya ga wannan niyyar taka, ka daina wancan saban kuma ka ci gaba da wannan alherin. Kyautata makoci kawai.
Kyautata maƙwabci.
Da kyakkyawan niyya. Kaga ba kankanin alheri ba.
Hakan kana alheri ne.
Ya roƙe su, za a gaya mai yadda zai rama sallah, yadda zai rama kaza, yadda zai tuba, yadda zai kaza. Ya ce kuma yana roƙon su dan Allah su tafi da shi Ka'aba yanzu ya je ya sallah yana fila.
Wayo Allah na.
Aka je Ka'aba, ya alwala, ya dawafi, ya dawafi, ya zo sallah. Yana saitin ɗakin Ka'aba, makamu Ibrahim kuke cewa ko? To saitin makamu Ibrahim ba ita ce take saitin ɗakin Ka'aba?
Sai ke.
Yana sujuda malam, ya taho sujuda ta biyu, a za ka ji shiru, ashe Ubangiji ya karɓi ransa.
Allah.
Waye ishe ke tsakanin Allah da bawa? Shi yasa ka rinka kyauta mutane zato, domin akwai sirri tsakanin Allah da bawansa.